'Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah Ta'ala ya gafarta musu. Ƙalubale da ke fuskantar mu a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman ɓangare na tsaro, muna roƙon Allah Ta'ala ya amintar da mu. Allah Ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda alhakin tsaro ke hannunsu, muna ƙara tunatar da su akan muhimmancin mas'uliya ɗin. Dole a ƙara tashi da gasken gaske a ga an kawo ƙarshen wannan matsala. Muna bibiyan wannan da addu'a, Allah Ta'ala ya tona asirin masu tada hankali, tun daga terrorism, banditry, kidnapping, duk masu hannu a ciki, Allah Ta'ala ya tona asirinsu. In masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa dukkan bala'i da suka ɗebo ya ƙare a kansu. Sauran bayinsa na ƙwarai da suke neman zaman lafiya, Allah Ta'ala ya zaunar da mu lafiya gaba ɗaya. Gabanin fara karatu, ina aiki da wannan dama na yi ta'aziyya ta farko zuwa ga al'ummar musulmai gaba ɗaya, musamman 'yan uwanmu da ke cikin ƙaramar hukumar Barikin Ladi a jihar Plateau, na rasuwan Sheikh Imam Abdullahi Abubakar, dattijo mai shekara 92 ko abin da ya kama da haka, wanda Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarsa a wannan satin da muka kammala. Shi ne bawan Allah da kaman shekara 8 da suka wuce ana ƙoƙarin kashe wasu wanda suke ba musulmai ba, bisa ga zato Kiristoci, aƙalla mutum 200 zuwa 300, ya buɗe masallacinsa ya sanya su a ciki, ya yi saving rayukansu. Bil hakika wannan abun da ya a irin wannan fitintunu muke ciki a ƙasar nan, abun a yaba masa ne. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Saving rayuka da ya yi, muna roƙon Allah Ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Allah Ta'ala kuma ya ƙara mana zaman lafiya ga baki ɗaya. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Kuma mu riƙa bambancewa fa kashe-kashe da ke faruwa na ƙabilanci ko abun da ke faruwa da sunan addini, matuƙar ba a self defense ba ne, an kawo maka hari ka kare kanka, mafiya yawa ba haka addini ya karantar ba. Ana fakewa da su ne ana ɓata sunan addini. Inda addini ya baka dama self defense, kare kanka, wannan wajibi ne an kawo maka hari. Amma haka kawai mutane su zauna su farma wasu da kisa ko dan bambancin kabila ko addini, babu gaira ba dalili, kamar yadda ake a wasu garuruwa, wannan ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mana fahimtar addini, kuma waɗanda suke waɗannan ababe da niyyar su ɓata sunan musulunci, Allah ya shirye su. In ba masu shiryawa ba ne, Allah ya sa bala'in duka ya ƙare a kansu. Malam Musa, ga saura. Na'am. Muna roƙon Allah ya ji kansa, muna isar da ta'aziyya zuwa ga iyalansa da kuma almajiransa da sauran mabiyansa a harka ta addini da 'yan uwansa na jini, da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Allah ya sa abin da ya tara a can yafi abin da ya bari a nan. Na biyu, akwai wani abu da ya faru a Kano, ina ga bai wuce jiya ba, wani abun tausayi da har a yanzu, har ga Allah, ji nake kamar a mafarki nake ga abun, kamar zan farka a bacci a ce mun wallahi ba da gaske ba ne. Inda aka samu wasu mutane guda uku, ba zan ce bayin Allah ba, wasu mutane da ake zargin su uku ne, suka shiga gidan wata baiwar Allah, Malama Fatimatu Abubakar, suka kashe ta da 'ya'yanta guda shida. Kisa kuma irin kisa na gilla, kuma ana a cikin jihar Kano, an ce a cikin anguwar Ɗorayi ko da Ciranci ko. Wannan yake bayyana maka tsakiyar gari ne, ba ma bayan gari ba, bare a ce ihun ka banza, a cikin gari ne. Har ga Allah na rasa ma wani irin bayani mutum zai iya a kai. Ɗazu nake ji ana hira da na samu wani saƙo da iyali na ke tukunna mini na Commissioner of Police na jihar Kano, wato CP Ibrahim Bakori, na cewa sun kama waɗannan mutane guda uku.
Na farkon da ta kira sunansa da ake zargi sunansa Umar, suna mai daraja, ya je ya ɓata sunan. Da shi da abokanansa guda biyu an je gidansa an samu wayan hannunta, wato mobile phone, a gidan da kuma jini a jikin kayansa. Kuma an ce ya ba da confessional statement, wato ya yi ikirari cewa shi ya yi da abokanansa guda biyu. Baya ga wannan, abin mamaki shine a bayanan da yake da babansa da ita uwa ɗaya ne uba ɗaya. Da babansa da ita uwa ɗaya uba ɗaya. Ai ko babu addini, fidirar ɗan adam ta sa masa son nasa. Uwa ɗaya uba ɗaya, da babansa da ita uwa ɗaya uba ɗaya, amma ya je ya halaka ta da abokanansa bisa ga zargi da ake yi, ya kuma kashe yara ƙanana guda shida, ɗaya bayan ɗaya guda shida suka kashe yara shida ƙanana. Na farko abin da wannan ke gaya mana, jama'a, mu ƙara shiri, wallahi alamomin tashin kiyama ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi na Sahihul Adabil Mufrad yana cewa la taqumu sa'a hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa akhahu wa abahu. Wannan hadisi a cikin Sahihul Adabil Mufrad hadisi ne na 87. Manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi sallam ke cewa kiyama ba za ta tsaya ba har sai mutum ya waye gari yana kashe makwabcinsa, yana kashe ɗan uwansa na jini, yana kuma kashe babansa. Kashe-kashe za su zama ruwan dare to the extent that ana samun ɗa yana iya kashe babansa da kansa da ganga. Wannan abu na farko shine alamar tashin kiyama ne. Wallahi tallahi kiyama ce take zuwa kusa da mu. Na biyu, muna aiki da wannan da jan hankalin jami'an tsaro cewa na farko muna yaba musu da aka kama waɗannan mutane guda uku wanda su ne prime suspects. Wannan is highly commendable, abu ne na a yaba musu, sun yi ƙoƙari matuka da gaske, kuma haka ake buƙatan jami'an tsaro su zama, musamman 'yan sanda a nan deserve commendation na musamman. Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu, muna jan hankali na cewa irin wannan a gaggauta kai su kotu. Sannan kuma muna jan hankalin lalacewa mu ya kai matakin da a yanzu in an kai su kotu, in dai suna da kuɗi, akwai lauyan da yake da'awar musulmi ne zai je kotu ya kare su. To bayan laifin da suka yi, irin wannan lauya da zai amince ya je, wallahi shine mai laifi na biyu. A wannan hali in dai kana da tsoron Allah, ko duk duniya za a baka, ai ba za ka je kare mai wannan laifin ba, ko duk duniya za a baka. Waɗannan yara shida ƙanana laifin me suka yi? Haƙƙin wa suka taɓa? Mutuna fa ayar wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alai wa la'anahu wa adda lahu azaban azima, Suratul Nisa aya ta 93. Wannan bayan Allah haka kawai an je an kashe yara ƙanana. A cikin su wataƙila wani yana so ya zama mahaddacin Ƙur'ani ne, don an ce sun je Islamiyya ne ma sun dawo break ƙarfe 11:30 suka da 12 a kashe su. Su sun ma je koyan addini ne. Wataƙila wani hobinsa ya zama makarancin Ƙur'ani. Wani kace wa kake son zama cikin sudde suke so ya zama. Wani wa yake so ya zama? Medical doctor yake so ya zama. Ke me yake so ke zama? Ni ma likitan yake so in zama. Waɗannan dukka future ɗinsu an yi terminated. Kuma ka sawwara wannan uban nasu, mace ɗaya da 'ya'yanka shida wani ya zo ya kashe, don Allah yaya kake ji? Mu fa da muka yi rashin 'ya'ya, ya na rasa 'yar shekara 13, yau shekara ɗaiɗai, shekara 6, har yau ban manta shi ba, kuma har a yau ina jin raɗaɗin. Kuma rasuwa ce ta ɗabi'a da Allah ya kawo ta da jinya. Yayi ga uban da ya fita a gida, 'ya'yansa lafiya sun tafi karatun Ƙur'ani, ya zo ya samu sun zo break a gida an kashe duka guda shida da iyalinsa. Don Allah ka sawwara da kanka, ka ware 'ya'yanka shida da iyalinka, a ce a kanka ya faru. Don Allah tambayi kanka, in ba imani ba mutum ba sai hauka ba? Jama'a, ko fa kuliya ka shaƙu da ita, in ta mutu ko ta ɓata sai kan girgiza ka. Kuliya fa, Bare ɗanka da memory zai zo maka, ya zo ya ce abba ne, a'a, ta zo ta ce abba, a makaranta an ba mu kaza. Duk waɗannan rana ɗaya, ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba hudu ba, ba biyar ba, ba shida ba, duka a ɗebe maka su a cikin rasuwar da babu tsammani. Muna roƙon Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Wannan magidanci, Allah Ta'ala ya biya shi da gidan aljanna akan girman wannan jarrabawa da ya masa. Allah ya sa shi ma aljanna ce makomarsa. ‘Yan uwansu na jini duka muna ta'aziyya gare su. Allah Ta'ala ya gafarta musu, Allah Ta'ala ya ji kansu. Duk alkalin da aka yi wannan case gaba gare shi, don Allah ya tabbatar da an yi adalci, a tabbatar da an yi adalci. Kuma irin waɗannan cases da ake wani lokaci gaggawa a rika ba wa shugabanninmu shawari wai su yafe, gaskiya ba daidai ba ne. Ana ƙara sa su a cikin rikici ne, kuma ana ƙara buɗe ƙofar kashe mutane babu gaira babu dalili. Duk ƙasar da ake yafe kisan kai na ganganci, wannan ƙasa ba cika samun zaman lafiya a cikinta ba. Duk wanda ya zama ya yi rashin hankali, to a nuna akwai doka, kuma doka ta yi aiki a kansa. Mu sani haƙƙin hukuma fa mafi girma a Najeriya shine protection na lives and property da kuma welfare, kamar yadda ke constitution namu, section 14 subsection 2 article B. Wannan shine muhimmin aiki. So ala ayyi halin, in har jami'an tsaro sun kama waɗanda ake ga prime suspects, to yana da muhimmanci a sa ido a ga an hukunta su. Kuma wannan case, saboda muhimmancinsa, dukkan al'umma mu sa ido mu ga yadda zai kare. Mu tuna fa akwai yarinyar da an kashe ta a Kano kusan shekara 4 da yan kai, wata yarinya fara karama. Har yau in ka kula case ɗin dai ban san ina ya kare ba. Sai a yi ta delay, a yi ta delay, a yi ta delay. Irin waɗannan cases ɗin, matukar an gama bincike, ya dace a ba su muhimmanci, a wata 3 a yi a kammala, a yi hukunci a kancinsu, saboda justice delayed is justice denied. Duk inda aka yi delaying adalci, to lalle ku akwai tsammanin wannan adalcin zai wahala a same shi. Idan mutum ya yi, to kar a ba shi kwanaki da yawa a duniya, a tabbatar daga an gama bincike an kora shubuha, to abin da doka ta ce a kan sai a yi hukunci. Amma wani sai ya laifin, sai a yi shekara 10 ba a gama hukuncin ba, musamman idan case ya je Supreme Court. Wani case ɗin sai ya shekaru yana jira, har a haka waɗanda abin ya shafa ma sun rasu, shike da fitintunu da yawa sun faru, amma manta da wancan. Banda wannan, ko jiyan nan akwai ɗan uwanmu, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a ƙasar nan, Fadilatu Sheikh Dr. Aliyu Ibrahim, muna ce masa Almadani, yana Gombe. Shi ma haka akwai ɗansa Abdulaziz Aliyu Ibrahim, jiya aka shi ma kashe shi. Bisa ga labarin da na samu daga wajen 'yan uwa, na yi ta ƙoƙarin magana da mahaifin, ban same shi ba. Wajen sau 5 ina neman sa, Allah bai kaddara na yi ba, kuma na fahimci akwai jama'a da yawa. Makusanta sun ce yaronsa ne ma a ɗinki ya ɗauki almakashi ya soke shi, bisa ga labarin da muka samu. Kuma shi wanda aka soka ya rasu a cikin watannin nan ya yi aure. Na sati 3 da yin aurensa aka zo aka kashe shi. Wannan fa duka a Northern Najeriya ne. Wancan tsakanin mutum a ce ɗa na ɗan ɗan uwanki, uwa ɗaya uba ɗaya, zai kashe ki da ‘ya'yanki guda shida. Wannan yaron da kuke tare da shi kuke sana'a, ɗauki almakashi ya kashe ka. Wannan ke bayyana mana fitinar da muke cikin arewacin Najeriya. Mu kanmu matsala ne wa kanmu, ba wai wani a mu muke halaka kanmu gaba ɗaya da kanmu. Unfortunately, mu muke lalace. Wallahi muna yara ƙanana, sau ɗaya muka ji an ce an tsinci gawa a wani hanya daga Fantamin ka fita zuwa wani wuri can wajen anguwa da ake ce mata Bomala, wajen Malam Kuri. Gawa ɗaya aka samu, amma dukkan gari ya amsa, ana ta mamakin an samu gawar wani mutum, an ga alamar kamar an ɗaura hannunsa a kashe shi, aka kunce igiyar gasha ta hannunsa. Mamaki ake yi akan wannan. Muna ɗaliban primary school, har hutu aka bayar a makaranta saboda an samu gawar wani a cikin community ɗaya. To ka kwatanta da yau, rana ɗaya a shiga gari a Sokoto ne ko a Zamfara ne ko a Katsina, a kashe mutum 80, 100, bayan awa 24 wani abu faru, kuma an manta an wuce. Haba jama'a, kuma a haka mu ce wai muna roƙon Allah ya mana rahama? Mu mun kama hanya wannan al'ummar tamu? Muna yaudaran kanmu? Muna haka al'ummar da ke neman gafara Allah haka take behaving?
Ai mu matsalan Arewa ba ma wai sai abokin gaba ya zo ya yaƙe mu ba, mu muke halakar da kanmu da kanmu. Society ya lalace, ba mai so a gaya masa gaskiya. Al'amari ya lalace, ba mai so a gaya masa gaskiya. Ta ina za mu ci gaba a haka? Wannan society namu na Arewa, kwatanta shekara 40 da yau ka ga yadda ya zama. Wallahi ba ka ɗauka shi ne society da ya zama haka ba. Society da ya ta shekara 40, shekara 50, akwai kunya, akwai girmama na gaba, akwai riƙon amana, akwai adalci, akwai neman halal, akwai kare rayuka, akwai kunya, akwai zumunci, akwai sanin ya kamata, akwai jarinta. Duk wani abin da ka sani na nagarta, ba nesa ba, shekara 40, shekara 50 akwai shi a Arewa. Aminci fa ya sa shekara 30 a Arewa ana kwana a ƙofar gida a yi bacci. Ba a baccin ƙofar gida? Ana zafi, kowa ya zo ya kwanta, sai an kira su ba a shiga gida. Yau wa yake tunanin wannan a mafiya yawan garuruwa? The same society. Allah Ta'ala ya gyara mana al'amuranmu. Muna aiki da wannan dama na rasuwar shi Malam Abdulaziz Ali Ibrahim da ta'aziyya zuwa ga mahaifinsa Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Aliyu Ibrahim Almadani, da Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina, falnasbir wal nahtasib. Kuma wannan shi ma case ɗin is good ya zama an sa ido an tabbatar da cewa an yi adalci a kansa, saboda yin adalci yana daga cikin abin da ke kawo zaman lafiya, zalunci kuma shi yake hana zaman lafiya. Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya. Za mu tashi akan darasi na 17.
Dukiya shine taflisi. Abinda ake cewa taflisi shine idan barawo yana sata, ya je can gidan ya sata, ya shagon wanda ya sata, ba a kama shi ba. Sai wata rana sai Allah ya ba da sa'a sai aka kama shi. To a nan kaga za a je a yi ƙoƙari a je a duba duk abubuwan da ya sata. Sai a ce kowa, duk wanda ya san an sace mishi kaya, to ya taho ga gidan ɓarawon ne ya je duba. Idan ka ga wani abu da naka naka ne kuma naka ne ya sato ya aje, sai ka ɗauka, sai ka ɗauki kayanka. Kowa sai ya duba abin da aka sata nashi sai ya ɗauka. Har ma malaman fikihu suka yi saɓani gaba da cewa shin idan na zo ban tadda kayana ba, amma sai na tadda wani kaya mai kiman irin kayana, kiman shi ya kai kayan da aka sace min, zan ɗauka ko ba zan ɗauka ba? To shine nan wasu malaman fikihu ce zaka ɗauka tun da ya kai kiman abin da aka satan maka. Ko kuma a'a, ya zama na cewa ba ma kayan, amma an san ɓarawon yana da kadarori, kila da yake sata, ya sai fili can, ya sai mota can, ya sai babur can, ya yi kaza, ma'ana abubuwa da yawa da ya siya wanda yake matsayin. To idan an tashi yin taflisi, to shi ma za a je ne a kama abubuwan a yi ta siyarwa ana mai mutane kudinsu. Shi ma kamar mai cin bashi ne. Idan mutum ya je ci bashin mutane ya ƙi biyan su, aka bi aka bi ya ƙi biyan su, to ana mai tafilisi. Shi ma abin da ake shi ne za a kai shi kwara kotu. Kotu sai ta turo 'yan sanda da sauran waye-waye a zo har gidan shi, duk komai nashi sai a ƙwace. Da a ƙwace sai a dinga siyarwa ana biyan mutane har sai an kammala. Shi ne tafilisi, har sai an kammala biyan mutane. Idan har an kammala biyan mutane, kowa ya ba wanda ya rage, shikenan sai a sake shi. Idan kuma akwai mutanen da suka rage ba gama biyan su ba, shikenan sai a kai shi prison a ci gaba da bukatan haƙƙin yadda za a iya biya. To shine ake cewa tafilisi, shine a fallasa mutum ta hanyar kwashe duk abin da ya mallaka. Shine abin da za ga EFCC na yi kan cewa mutum ya saci dukiyan gwamnati, to sai a je a dinga bibiyan kayayyakin nasa da ya siya na kuɗi. Sai a ce sai EFCC ta ce ta kama gida ne, sai a sa wannan, sai EFCC ta yi rubutu a kai cewa wannan gida yanzu ya zama yana hannunta. Duk da dai yanzu EFCC naku na Najeriya sata ce take, satan sata. Barawo ne ya sata sata, shi ma barawo, wani barawon ya zo ya sace. In ba ka ba, duk kuɗaɗen da ake karbowa hannun barayi ana ba wa talakawa ne? Ai ba wani ne zai sace shi ma ya koma shi ma watan gwamnatin ta zo, wani ɗan EFCC ita ma ta sake yin aiki a kan shi. Abin da ake yi kenan. Amma misali da a ce aiki ake da gaske, to ai ya isa duk iya kuɗaɗen da barayi ke sacewa ya isa ya gina Najeriya. Ba sai an je an ciyo bashi ba.
Amma a Najeriya ne ka za ga gwamnati tana ciwo bashi, ana kuma sace bashi, ta ciwo bashi kuma a sace bashi, kuma kuɗaɗen na hannun wa? To da gwamnati kuma ta duba ta ga shi yanzu wanda ya sata ne, in ɗan jam'iyya ne, a ce ta wanda yana tare da mu ba zai yiwu ba, sai a yi ɗaga mishi kafa, shikenan sai ta harkokinsa. Shi dai a dai wannan gwamnatin ya ci banza, sai in wata gwamnati ta zo. Idan kuma ɗan adawa ne, sai a bibiye shi a mai tatas, a kwakwace, a ƙwace kaza, a ƙwace kaza, shikenan. Abin da za a yi kenan, ko dai ya zo ya bi su, ko kuma a tagayyara shi, ko a kakkarya shi. Ko to shi yasa da daman su za ka ga cewa idan sun saci kuɗi a cikin dukiyar Najeriya, to ba sa barin kuɗin a ƙasan, ko kuma ba sa siyan hannun jari a ƙasan, ko ba sa gina kamfani a ƙasan, sai su yi ƙasan waje su je su gina. Saboda idan sun gina kamfani ko wani abin da zai taimake su a matsayinsu na yan adawa, to in gwamnati idan gwamnati ta zo wanda take adawa da su, to duk wa'innan abubuwan za ta sa musu karan tsana ta kwakwace su domin ta karya wa'innan yan adawan nata. To da dama daga cikin hikiman da yasa barayin Najeriya, ba zan ce yan siyasar Najeriya, barayin Najeriya in sun tashi satan kuɗi, sai su yi kasan waje da ita. Wani ya je kai Amerika ya aje, wani ya kai Faransa, shikenan. In ya mutu kuma sai abin da hali yayi. Abin da ke faruwa kenan. Kun ga yadda ake da kuɗaɗen ku. Ba ma wani ba zai ma sace kuɗin ta yadda zai zo ya samu da kamfani a jihar sa ba, da yadda talakawa za dama abin da suke haka, kaga da za su samu sauƙi ko ya saci kuɗi kuma ya zo ya gina kamfani wanda zai dan ci da iyalansa, amma akwai talakawa da suke aiki ƙarƙashin kamfanin. To ba ɗaya kanwan biyu, in ya saci kuɗin sai ya kasa waje da ita. Idan ya mutu shikenan, sai kuma abin da hali yayi. Wannan shine abin da yake faruwa da jagororin da ake da su a wannan ƙasa. Allah ya kyauta. To sai mas'ala ta gaba kafin mu matsa sabon babi. Idan ɓarawo ya sata, to ka'idar da na manta ban kawo ba, ko kuma dama dai karatun bai zo ba tunda ba a gama baban ba, shine ka'idan dole sai ɓarawo ya yi sata a inda hirzi yake. Me hirzi? Shine gurin da aka keɓance aka bashi tsaro, to shine ya zama sata. Idan ɓarawo ya yi sata a inda ba hirzi ba ne, to na abu bai zama sata ba, sai dai ya zama wa keta haddi. Ko kun lura? Misali, in ka shiga masallaci, ba za ka zo ka tadda an yi abubuwa na sa takalmi ba? To sai aka ce to wani an yi shi ne saboda mu ne Najeriya ne muke fama dama da wannan matsala. Saboda barayi ne aka yi shi masu satan takalmi, aka ce ka dinga shigo da takalminka masallaci ka saka ta a sama. Eh, kana sallah kana kallon kayanka. To kai kuma da ka zo sai ka bar takalminka a ƙasa. Kaga a nan wajen ba hirzi ba ne. In an maka sata a wajen, to ba za mu ce ba sata ba ne, amma bai zama cikakken sata ba, saboda barawon da ya zo bai tadda abin a hirzi ba. Ma'ana nan a nan wajen laifin za a raba muku ne, laifin sakacinka shi kuma da laifin zuwa ya keta iyaka, ya zo masallaci ya zo ya sace takalmi. Ko kun fahimci abin da kyau? To shine, to abin barawo ya sata irin wannan gurin, to ba a zarkan mai da hukuncin sata kai tsaye, saboda bai sata a hirzi ba, ba wani abu ya fasa ba, a fili ya gashi ya ɗauka. Ko kun bayyana? A fili ya gani, kai ne kai sake ya ɗauka, to nan ba sata ba ne. Ko kuma mutumin da ya zo masallaci ya zo ya kama bacci aka ɗauke mai waya, shi ma ana ba sata aka mai ba, shi ma dai an ƙetare mai iyaka, amma ba asalin sata aka mashi ba, saboda waya ce ya bacci, masallaci wajen bacci ne, kuma ka yi bacci ka bar waya yana caji, saboda kai ga kasha wuya. Ya za ka yi bacci ka zo masallaci ka zo kana bacci kuma ka sa waya caji? Sai dai ka tashi ka ga cazar. Kai ma sace waya bacci kake? Eh. To kai ba kai irin ta wani kenan. Shi caji ya saka, sai alauran shi ya warware, sai dan saukai ka ya je ya alaura ya dawo. Kafin alaura ya dawo sai jara sanarwa ta ga wani ya bata da cazan shi. Ya ce caza kuwa waya ne aka ce to caza aka gani, ita waya ba sau da ya ɗauka ba. To hirzi shi ake ba. Shi yasa za ga hatta akan abin da ya shafi alwadi'a, ajiya, Ajiyan kaya ba, idan ka ba wa mutum ajiya sai aka sace, to za a duba abu biyu, abu ɗaya cikin biyu. Idan inda ɓarawon nan ya zo sai mai sa ajiyan nan da ka ba ma wani sai ya sace ta inda hirzi ne, ka gane, ya riga ya aje ta inda sai an fasa za a ɗauka. To a nan wajen shi mai ajiyan nan bai da hasara, kai ne kake da hasara a musulunci ba. Kuma babu mutum maganar raba hasara. Yanzu ka aje ne kamar yadda kai in ka aje ba wani zai biya ka ba. To ka nan kaga ka yarda da shi ne ka bashi, kuma ka san ba zai sace ba, zai karyan cewa an sace ba. Amana ya sa ka bashi kuma ka yarda da amana. Ko aka zo aka samu labari barayi sun zo sun fasa sun kwashe, shikenan kai aka wasata ba shi ba. Amma da aka samu labari inda ya aje kuɗin ba hirzi ba ne, to sai ya biya ka, dan shi sakacinsa ne. To haka idan barawo ya sata inda ba hirzi ba ne, to wannan guri idan an kama shi za a mai shi ma ladabi ne, sai a ladabtar da shi. Kamar ya zo ya saci takalmi a masallaci a dan ƙasa, to shikenan an kama shi sai a mai ladabi, sai a kiyaye, ka kiyaye, saboda mutane suna zuwa sallah ne. An bayanci abin da kyau? Eh, amma mutum ya fasa guri ya ɗauki abu, to wannan cikakken ɓarawo ne. Yawa, ya fasa guri ne ya ɗauka, ko kuma gidan mutane ne ya shiga, saboda mutum na da aminci da gidansa, sai ka zo ka shiga ka haura ta katanga, kaga inda ka je kai sata hirzi ne, dan haura ka je kai. Amma da misali mutum barin ƙofar sa ya buɗe har balawa ya gane har ya shigo yawa ya saci kayan ya fita da shi, to shikenan kaga wannan kai ka ja, tunda da baka bari a buɗe ba da bai zo ya sace ba. Ni na ga wani guri fa a ƙasan waje, ban san wace ƙasa ban, na manta, a wajen da ake aje takalmi na ake aje waya, kuma za ka zo ka ɗauki kayan ka ba wani zai sace. Wajen da yadda kuke aje takalmar da, to a nan ake aje wayoyi, dan ba a yarda ka shiga da waya masallaci. Sai a ce kowa ya aje wayan shi a nan inda ya aje takalmansa, sai ka ɗauki wayan ka ɗaura akan takalminka, kuma ka je ka sallar ka da za ka same shi a wajen. Eh?
Ba a cire kiya a ignition.
Ba sa cirewa, ba sa cire kiya a gidan shi ɗin mota. A kar yanzu idan ka kulle mota sai ka kama ka yaka. Ya kullu ko bai kullu, saboda a Najeriya yake. Lamarin ƙasa da ya sai addu'a. Yanzu za ga ɗan abin da ake sa agogo ne sai an mai akwata an balla mishi kwado. Buta masallaci sai an balla mata kwado. Tabarma masallaci sai an manna mata kwado. Komai sai ya sa mai shi ba sarƙa. Ko idan aka kakkafe an rufe. Ba abinci. Ba abinci. Eh, baka da labarin mutanen da suka shiga masallaci za su kwance fankan masallaci suka taka Qur'anai. Suka jera Qur'anai, suka hau, suka taka, suka kwance fanka, suka tafi da shi. A nan masallacin Malam da ya rashi fa, ai lokacin da aka zo in gaya maka aka kwashe, me sunan shi? Carpet. Wallahi aka nan da su. Carpet ɗin da muke sallah na masallaci. Da yawa da generator duka an yi. Lokacin ina unguwar. Wallahi muka zo za mu yi sallah muka tadda carpet da an kwashe. Duk na bayan an kwashe su. An shiga an kwashe, an kuma shi ma generator an ɗauki na masallaci. To wannan ita ce al'ummar mu da ake rayuwa a cikinta. To koyaya ne sai ka tadda cewa su barayi ba su da amana. Dole idan kana so ka kiyaye dukiyanka, to ka kiyaye tawa a hirzi. Na taba wannan karatun a Shema, ta jawo cece kuce sosai. Nace duk wanda aka sace wa takalmi a waje ba sata haka bai ba. Aka ce kai ya malam zai faɗa haka? Nace eh, saboda ba hirzi ba ne. Amma ba ina nufin wanda ya satan bai laifi ba ne ba. Dan me zai zo ya ɗauka? Ko da ma misali ba hirzi ba ne, ai ba da ikon ɗauka ko? To amma dai a nan cikakken sata ba cikakken sata ba ne. Sata ne da kuma wa sakacinka. Dan me zaka je ka bar shi a guraren da ka san kowa zai iya ɗauka? To a taƙaice wannan shine ƙarin jawabi game da abin da ya shafi wa wannan hirzi kenan. Sai matsala ta gaba shine al-kabiratu rabi'a qat'u dariqi, babban zunubi na wato ainihin 20 da al-kabiratu rabi'atu 20 ko 24 shine fashi a hanya. Akwai bambanci tsakanin barawo da dan fashi, shi yasa ya raba babun gida biyu. Shi wannan barawo ne da yake zuwa gidajen mutane ya kwashi kaya ko masu zuwa saci waya da sauransu. To wannan ana maganan wanda yake wa Wanda yake zuwa ya tara hanya da bindiga ya karɓe dukiyar mutane, to su ake magana, su ne qat'u tariq. To bari mu ji hukuncin su a musulunci. Qala ta'ala, Allah ya ce: inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu. Lalle sakamakon dai wanda suke yaƙar Allah da manzansa, kaga dan fashi yana yaƙi ne da Allah. Kaji fa hukuncin shi, matsayin shi a wajen Allah shine matsayin mai faɗa da Allah da manzansa. To shi yasa babu tsinanne kamar dan fashi. Yuharibuna Allah wa rasulahu, yana yaƙan Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasada, sannan kuma yana kai komo yana barna a doron ƙasa, shine ya tara mutane ya kashe su, ya ƙwace dukiyan, ko ya tara mutane ya kidnapping ɗinsu a kawo kuɗin fansa, ko ya kashe. To wa'innan mutanen me sakamakon su in an kama su? Na farko Allah ya ce an yuqattalu, ko dai in an kama su a kashe su, aw yusallabu, ko kuma a gicciye su, aw tuqatta aydihim, ko kuma a yanke hannunsu, wa arjuluhum, da kuma kafafuwansu, min khilafin, ta saɓani. Idan an yanke hannun dama, to sai a yanke kafan hagu, ma'ana a illata shi illa da ba zai iya zuwa ya sake yin ta'addanci ba. Wannan hukuncin Allah ne. Aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore shi a ƙasa, ma'ana a kore shi daga garin gaba ɗaya. A ce yanzu akwai citizenship da ake bayarwa, to an karɓe, yanzu kai ba dan ƙasa ba ne, duk wanda ya ganka a ƙasan nan to ko me zai iya faruwa da kai, sai a kore shi a ƙasan. Allah ya ce zalika lahum khizyun fid dunya. Irin wa'annan 'yan ta'adda, Allah ya ce suna da wani tarin wulakanci da tuzarci a nan duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da babban azaba, Allah ya tsare mu. Qala al-Wahidi, Wahidi ya ce ma'ana yuharibuna Allah wa rasulahu, abin da ake nufi da yuharibuna, suna yakan Allah da manzon shi, shine ya asimunahuma, suna saba wa Allah, wala yuti'unahuma, ba sa yi wa Allah biyayya. Kullu man asaka, duk wanda ya saba maka, fa huwa muharibun laka, to ai yana yakan ka ne kenan, tunda sun saba wa Allah, da Allah suke fada. Wa yas'auna fil ardi fasada, akan wayi gari sai su je su dinga shiga cikin doron ƙasa suna barna, su tara can su kashe, su tara can su ƙwace ma wani waya, su daba mishi wuka. Abin da ke faruwa kenan, wanda yanzu wannan abin tun muna jin shi a nesa, yanzu mun gashi ya zo kusa, wanda zaka je ka ga samari ne yan kwacen waya, ga sunan kwata ko'ina. Ina haɗuwa da wani makwabci na kwanaki, sai ke cewa ranar ana gobe Christmas, wasu mutane ƙarfe 10 fa na dare bayan gidana, ƙarfe 10 kawai na dare, kaga dare ma bai yi sosai ba, ya ce su wajen 20, su wajen 20 suka ce ya ba su waya ko su kashe shi. Ya ciro wayan ya mika musu. To kaga wanda ma sun mai ma da sauƙi. A ta wajajen Ridima din na akwai wadda ita ma tana tafiya kawai sai suka tare ta. Eh, an ce sun kashe ta, haka yake ban labari. An ce ta yi musu da su ne, eh, ba za ta bayar ba, sai suka cika mata wuka a ƙirji da kuma wuyanta. Kafa kai ta asibiti ta mutu. An bayyana abin da kyau. So wa'innan kaga idan an kama irin wa'innan, to ka ji hukuncinsu. To a nan ai bil qatli suna, wato ai wa yas'auna fil ardi fasada, ai bil qatli, idan suka ga mutane kashewa suke yi. Kamar misali masu kwacen mashin su ma kisa suke, masu kwacen waya su ma suna kisa. To duk wanda yake cikin wannan jerin layin, idan an kama shi, shi ma kisa ne.
Ana akwai bambanci da akwai masu bindiga suna bi gida gida. Za ma su tsaya bakin ƙofar ka su ce ka buɗe. Kuma ka bari suka buɗe ƙofar da ƙarfi.
Za su kashe ka.
Yauwa, eh, da kanka za ka tashi.
Eh, kar ka buɗe.
A sha.
Shine a karatun. In kar ka buɗe. Eh, ai tsorata ka suke yi. Sun zo da bindiga. To kaga amfanin self defense kenan. Shine ka mallaki makami wanda doka ta ba da dama. Eh, duka makamin nawa zaka mallaka? In kana da shi, akwai bindiga lafiyayya. Duka in zaka siye ta, na ji bai wuce miliyan 1 da yan kai ba. Dama bata kai ba ma. Sai ai dama zaka yi license. Dama zaka je su kansu 'yan sanda kafin su baka sai sun buƙaci duk wannan document naka. Sai an bincika gaba ɗaya kai ba ɗan ta'adda ba ne, ba taɓa kama ka da ta'addanci ba. To an yarda sai an bincika kwakwalwanka, sai an duba lafiyanka da komai. Sannan sai ka je a gwada ka, a je kuma an ga, sai ka je a ma training. A baka bindiga a ce to gashi nan, duk sanda barawo ya shigo ka ɗauke shi, shikenan magana ya kare. Haka ake yi, shikenan magana. Ya ji da bindiga, ka daga bindiga, ka ya ji harbin bindiga, shikenan.
Kuma kaga kai tun da gidanka ne, sun zo ba su san ya abin yake ba, kai kuma ka hango su daga nesa. To kaga, amma kaga in makami ne zaka ɗauka ka je ka same su, komai zai iya faruwa da kai. Amma in bindiga ne kawai sai te zaka yi daga nesa kawai, shikenan ka ɗauke mutum, magana ya gare. Da safa zuwa ɗauki gawa. Kaga nan kaga ka rage mugun iri. An fahimta? Akwai wani malami da nake gani yana ba da wani labari, na ce gaskiya ya jarumta. Fita suka sai yan fashi suka tare su, irin dai masu garkuwa da mutanen da sauransu. Malami ne. Da suka zo sai suka zo suka fara caccaje kowa ya kawo abin da ke tare da shi. To yana da kuɗi a jikinsa, yana da wannan, suka ce kawo, ya ce ba zan bayar ba. Sai ɗaya ya cocking ɗin bindiga zai harba, sai ogan ya ce aka ka harba. Me yasa ba za ka ba mu? Ya ce a ai ba zai yiwu in kaskanta in ɗauki kuɗin da na nema ba, sai dai ku ƙwace. In ji a tafi a cewa kwacewa kuka yi, amma ba batun maganar na ɗauka cikin sanyin rai na baku ba. Ya ce Allah sai dai ku kashe ni, amma Allah ba zan ɗauka cikin sanyin rai in baku ba. Yana da wa'azin a wayana. Wani malami ne ko ɗan Nijar ne haka dai, ban da san ban ma waye shi sosai ba. Ya ce sai dai ku kashe ni, amma batun maganar ɗauka da hannu, ya ce a wannan ba zai yi ba. Amma za ku iya danne ni ku ƙwace, wannan normal ne. A ba ciro da hannu da bayan a kawai kai cocking ka harba. Shikenan, me ya faru, me ya faru? Shikenan suka ce a bar shi ya tafi. Shikenan sai suka bar shi, Allah ya tseratar da shi. Ka gane? So da dama tsoron ma shi ke kawo mutuwa. Ka fahimta? Tsoron shi ke haifar da mutuwa. Amma idan har wannan ba ana nufin cewa kuma kai dragging da su ba ne. Idan misali suna da makamin da ya fi naka, sannan kuma suna da yawa, suka ce ka ba su, ka ba su. Wannan shine ma'anan fiqhun hadisin. Ba wancan hadisin wasu na ɗaukan shi a babi na daban ba. Wancan hadisin da manzo Allah ya ce idan barawo ya zo karɓan dukiyanka kar ka bashi, abin da ake nufi shine kar ka bashi, kana da wata dabarar da zaka iya yi masa. Kila shi kadai ne, sannan in shi kadai ne kila wuka ne a hannunsa, kai kuma Allah ya sa ka koyi training din ƙwace wuka, tunda ana koya koya yake malam. Irin taekwondo ɗin nan duk ku koya, yana da amfani sosai. Ka san yadda zai zo da wukan, kuma ka san yadda zaka sa hannu ka gani ka yi zuwa ɗaya ka ƙwace. To a nan ba a taba yadda ka tsorata ka ce wai zaka bashi ba. Kun bayyana abin da kyau? Kar ka yadda da wannan. Amma su 20, kamar yadda wancan ya faɗa mai ce su 20. To su 20 kuma kowanne da makami a nan, suka ce ba da waya, bayar kawai. Bayar ka kara musu mara na mota. Ko ba haka ba? Ai sarki yawa ya fi wa. Ba za ka yi dragging don ko a yaƙin jihadi ma, ai idan an ninka ku yawa ana ba da dama ka gudu. Musulunci ya yarda kawa ka gudu. Ba yana nan cikin Suratul Anfal ba? Yana cikin Suratul Anfal. Idan su biyu ne za ka je jihadi, in mutane biyu ne kai ɗaya, musulunci bai yarda ka gudu ba. Amma idan sun kai su huɗu, musulunci ya baka dama ka gudu. To bare su 20, su huɗu ma kawai ma an baka dama kana iya guduwa, bare kuma suwa su 20. Anan ba za ka yi dragging ba. Nan kaga za ka shiga babin wala tulqu bi aidikum me ila tahaluka, kar ku jefa hannayenku cikin wa? Cikin halaka.
An ce musulunci an yi dan a rayu ba.
Eh, wai an yi ne dan a rayu. Ina ka gane? To saboda haka kaga a nan wajen sai a duba wannan mataki, kar mutum ya je jefa kanshi ci a ai annabi ya ce kar a bayar. A'a, annabi ba haka yake nufi ba. Yana nufin kana da kudura da ikon da zaka yi musu, to yi shine a lokacin in suka yi nasaran kashe ka shine kaiwa. Amma ba wai ana nufin cewa wai sun fi ƙarfinka, sun fi ka yawa, sun fi ka makami, ka ce kuma za ka yi wa za ka yi fada da su ba. To a inda kai ake so kai ba za ka yi da zagin kakka ya su ci zarafin iyalanka, a nan kam sai dai a mutu. Duk yawan sai dai a mutu wallahi. Shine karatun ma'ana, sai dai bayan mutuwanka, amma dai ba dai a rayanka ba su ci zarafin iyalanka. To in an kashe ka nan ka yi shahada. Nan babu lissafin cewa wai a'a ka miƙa wuya, wannan ba daidai ba ne. Kawai kai ta addu'a Allah ya kare ka, kar Allah ya kawo ranar bacin rana kawai. Wanda ita ce saboda basifa ce mai girma. To irin wannan kaga yana daga cikin dalilai bayan addu'a, sannan mutum ya tanaji abin da zai zama mai zai zama makami ne na kare kansa, ta yadda in an zo wani ko yanka albasa sai ya nema mafa. Ba batun maganan takobi ba ma, wannan wukan yanka albasa wannan da barayi shigo gidansa, wukan yanka albasa wannan sai ya nema. Bari ya tunani ya zai wannan nasu. Dole ya zama na cewa akwai abubuwan da zai zama na kariya na ɗaukan matakin gaggawa. To za ga mutum yana da gidan naira miliyan 50, miliyan 100, amma bai da bindigar miliyan 1 da zai iya kare kansa an zo gidansa.
Bai da wannan bindiga ko na miliyan 1. Yana da motar naira miliyan 30, miliyan 50, amma bai da wa abin da zai. So kana da irin wannan dukiyan kake tunanin zaka sha a Najeriya? Ai ba zai yiwu ba. In za ka yi tafiya, sata a ɗan gefe ka ɗan makalata da ka ga no no go, shikenan. Shi wannan ɗan sanda yake ce min, kaga daga cikin illan wannan bindiga? Ya ce min wannan bindigan da kake gani ana rena ta, tana da hatsari sosai. Ya ce na farko tana da saurin tashi. Ya ce na biyu kuma, da mutane biyar za ka hango su za su yi kanka ko, to idan ka saita su ka harba, duka biyar ɗin za ta kashe. Watsewa, eh, in dai suna waje ɗaya. Dan ita ka harba fasuwa take ta watse, sai ta samu kowa. Daga cikin illar ta kenan. To kaga kuma duka tashin ta tashi nawa ne? Tashi biyar ne. In ka harba tashi biyar za ta yi, ma'ana in kai tashi biyar sai ka ƙara loda wani.